To ai shi kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a wannan bidiyo. A ci gaban bidiyon mu na wancan kwana 2 kenan da suka wuce zan ce. So gashi mun gama bincike, mun gano da za ka iya yin voice. Bayan ka yi voice, ka yi saving ɗin bidiyon ka ya fito ka ɗora a YouTube ko kuma inda ma dai kake so za ka iya ɗora. Don haka mu je kai tsaye a cikin bidiyon.
Sauti from MS Culture TV.
Ok, to sai yanzu gashi nan kai tsaye kamar haka, in ka shigo wajen voice ɗinka, nan gurin inda nake taɓa nan za ka taɓa, zai nuno maka idan mace za ka sa ma sai ka sanya mata, idan namiji za ka sanya ma. So yanzu gashi kamar haka nan mun zo wajen voice haka, bara mu koma baya ma na ga kamar abin bai ba. Yau so yanzu gashi nan kamar haka, za ka shiga cikin voice ɗinka kai tsaye. Yanzu bayan ka shiga cikin voice ɗinka kai tsaye, sai ka zo wannan rubutun na ƙasa shi za ka taɓa, gashi nan inda yake sa wajen alama ɗin shi za ka taɓa. So kana taɓa shi kai tsaye zai kawo ka nan gurin. Da ya kawo ka nan sai ka tsaya ka yi voice ɗin da kake so kamar haka. Bara mu Abin da nake so da ke, ki daina ɗaukar zigan mutane. Da zigar ƙawayen nan naki masu zuwa nan gidan suna matuƙar ɓata min rai fa. Kawai dan dai ban nuna maki ba. Dan Allah wannan abin duk a daina yin shi. A samu salama tsakanina da ke a zaman mu na aure. Duk da kin ga ke musulma ce, ni kuma Kirista ne. Wannan abin ba wai abu ba ne ba mai ma'ana. Idan kuma ba ki iya zama, sai in sawwaƙe maki, ni in yi haƙuri in je in nemi wata. Ok, so yanzu gashi nan kamar yadda kuke gani mun gama yin voice. Yanzu gashi nan muna so mu samu mu ɗora shi a gurin, to sai mu ɗan bashi lokaci kaɗan yanzu kamar haka.
Mai gida, ya kamata ka fara rage abubuwan da kake yi, sun fara yawa fa. Kamar abubuwan da suke faruwa cikin gari, ana ta maganganu marasa daɗi wanda suke zuwa kunne na, kwata-kwata ban son jin maganar. Hakan yana saka min ƙunci a cikin zuciyata, ban san abin da zan ɗauka ba.
To so yanzu gashi nan mun gama sauraron voice ɗin Aliya, yanzu sai mu saurari wanda muka yanzu. Yanzu kamar haka zai nuno maka nan gurin. Ok, so yanzu idan kunne naka yake wannan abin, sai ka tsaya ka kashe shi kamar haka. Idan ka kashe shi kawai normal, sai ka koma can baya mu saurari abin da aka yi. Bayan ka yi voice ɗin kenan, so in wannan abin na kunne dole sai ka kashe shi sannan zai ci gaba da yi. Yanzu bara mu je mu kunna voice ɗin da muka yi. Gashi nan yanzu mun saki voice ɗin da muka yi. Wallahi ɗaukan mata ɗan yi hayaniya sakamakon gurin da nake voice ɗin akwai iska sosai, amma da ka samu guri mai kyau sai ka tsaya ka yi voice ɗinka.
Na san cewa ba ki san abin da yake faruwa ba. Mutanen garin nan ba ƙaunata suke ba. Sai dai ga sun haɗa ni faɗa da su. Shi ya sa gaba ɗaya ga al'amarin duk sun dagule min. Amma kina ji, kar a damu. Duk abin da ake komai zai wuce. Zai zama labari saboda wasu abubuwa suke ko ba labari. Kuma ina so ki san cewa ina son ki ne tsakani da Allah. Hakan ba zai sa a ce ina neman wasu na ko ƙyale ki. Ki sa wannan a zuciyarki. Ni ko sarauniyar mata. Mai gida ya
Ok, so yanzu ka in ga lura ga nan mun gama bidiyo kamar haka yadda take tambayar shi kuma yake bata amsa akan abubuwan da suke faruwa. To yanzu ka ga mun gama magana voice, sai dai mu je kuma mu yadda ake saving ɗin bidiyo ɗin. Amma kafin mu wuce, ka tsaya ka duba wannan gurin saboda wasu za su samu wahala wajen tantance mace ko namiji. To gashi nan idan ka taɓa wannan gurin za su nuna wannan abin guda biyu. Idan mace kake so, gashi nan za ka sun sa Aliya, idan namijin ne ma za ka ga sun rubuta sunan shi. So haka za ka yi duk wanda kake so ka yi voice da shi, haka za ka taɓa ka danna zai buɗe maka haka. Yanzu kawai bara mu wuce kai tsaye inda za a yi saving ɗin bidiyon. Kada a ɓata lokaci saboda ban cika son bidiyo na yana yin tsawo ba sosai haka. Na san Allah da wanda ya kalla ma wannan bidiyon zai gane abin da muke nufi. Kuma sannan akwai wasu bidiyoyi masu zafi ma da za mu fara saki kwanan nan in sha Allahu. Ni abin da nake so ku ba mu haɗin kai, ku riƙa danna mana subscribe, kuna mana liking, saboda liking shine abu na farko wanda idan kana yi shi za ka samu ɗaukaka. Kuma sannan wasu za su riƙa ganin bidiyoyinka, amma idan ba ku yi mana liking bidiyon ba za su riƙa tafiya yadda ya kamata ba. Mun gode, yanzu bara mu tafi kai tsaye yadda ake yin. Ke so yanzu gashi nan idan ka taɓa wancan gurin, gashi nan inda muke taɓawa da wannan jar alamar sakamakon. Ke to kai tsaye idan ka jira kaɗan za ka ga ya fito da kai nan gurin, gashi nan kamar haka. Za ka ga abubuwan saving nan, to sai ka zo ka taɓa wannan gurin, gashi nan inda muke taɓawa da wannan jar alamar. To sai ka zo ka taɓa gurin kamar haka.
Ka taɓa shi. To yanzu gashi nan kamar idan ka taɓa shi zai nuna maka wannan abun, za ka ga ya zo ya kai 100 ya wuce kenan. Yanzu gashi nan kamar haka. Gashi nan kamar haka. Za mu ɗan ba shi lokaci kaɗan. Yanzu gashi nan za ka ga ya dawo baya. To zai fara ƙirgawa ne daga 1 har sai ya kai 100. To za ka yi haƙuri ne ya kai daga 1 har sai ya kai 100, sannan za ka yi saving ɗin bidiyon ka ya hito lafiya lau. Sannan wannan magana ta kuka ta magana ba ta fito ba sosai sosai saboda na yi magana ne inda akwai hayaniya sosai. Shi ya sa magana ba ta fitowa sosai. Amma idan ma ka yi voice ɗin bidiyon ma za ka iya zuwa ma ka canza voice ɗinka a cikin editor da ka san kana haɗa bidiyo. Kana canza voice ɗin ma lafiya lau. Amma dai wannan mun ɗan nuna muku ne yadda akwai bidiyoyi da dama wanda za mu kawo kwanan nan. Duka duka nan za mu kawo ƙarshen bidiyon, sai mun sake haɗuwa da.